Mutane ne za su ci.
Mutane ne za su ci?
Matsin tattalin arziki a Najeriya ya tilasta mutane sun koma cin abincin dabbobi a Najeriya, kamar yadda aka yi kiciɓis da wani yaro yake bayani dalla-dalla yanda abincin dabbobi ya koma abincin mutane. Allah kai muna sauƙi. Idan yau ka fara bibiyar mu a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, ka danna mana subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Yanzu dai ga firanmu da wannan yaron.
A Malam, gashi kai ƙaramin yaro ne na ganka a keke kuma da buhu mai el solo haka.
Na?
Ka ɗebo kaman ciyawan awaki?
Tafasa ne wallahi.
Ba wannan ba awaki za a ba ba?
Wallahi mutane ne za su ci.
Mutane ne za su ci? A nan Barnawa? To, a ina ka ɗebo shi?
Wallahi can wuraren Uganda.
Wuraren Uganda? Yanzu in na je Uganda zan samu? To ni ma in na ci ba zan samu matsala a ciki na ba? Zan ƙoshi? To da me ake haɗa shi?
Da kuli-kuli.
Da ƙuli?
Da magi.
To in kuma mutum bai da ƙuli ko magi fa?
Ana cin shi haka.
Ana cin shi haka nan? Ok.
Eh.
So ya ɗan fi sauƙi akan shinkafa da taliya kenan.
Eh.
Sauƙin samu.
Ɗan sauƙi sauƙi dai.
Ok. To yanzu me dalilin da yasa to ake cin tafasan yanzu? Da dai ba a ci, yanzu me yasa ake ci? Saboda Ba abinci ko?
Ba abinci.
To yanzu wani kira za ka yi ga gwamnatin da ta sa mutane cikin wannan yanayin?
Wallahi ne kiran da nake yi gaskiya, a kawo mana tallafi.
A kawo tallafi ko? Ubangiji Allah ya tausaya mana. Allah ya tausaya mana. Yanzu wannan zai muku kwana nawa?
Wallahi yana iya yin kwana 3, kwana 4.
Kwana 4 shi za a yi ta ci a sha ruwa da kuli-kuli. To Allah ba mu mafita. Allah tausaya mana. Ni ma in za ka wuce gobe sai mu je, bari in baka wani abu ko? Sai ka je ka cika kai ma ka siya abun nan gashi. Eh, sai ka je ka siya kulin, kaji ko? Allah saka da alheri, Allah tsare. In za ka wuce gobe kai mana magana mu je tare. Yau.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.